Mutane a bacci suke, in mutum ya rasu sai farka. To in ya farka ya gane kyau, hakikanin me ake ce kyau, ya gane kuma muni, me muni, to da nan ne zai tantance ashe kwalalle hurul ini wa'annan indiyoyin da yake gani da matan Larabawa da masu gashin nashi duk kutare ne ma. Eh, to kaga ina ga 'yan Najeriya, in ji Malam Badaru. To shikenan, matan Najeriya kuna ji, masu hawa TikTok kuna gwalangwaso da karye-karye da sa kaya na banza, a yi ƙunshi a fito da shi fili, gobe kiyama duk gurin zanen kunshin ne ya zama miki gyambo. Da mata sun san hadarin ki yi kwalliya ko ki ƙunshi ki fito da shi. Wani lokacin ga har masu sa hijabi sai su fito da hannu waje, wai ita ta yau ta yi fulawa, yau ta yi lalle, tana tafiya ana wani gwalangwaso, ana kaɗa gasar tarbi a hannu. To wannan guraren zanen duk da aka gani na haramun, gobe kiyama za ki tashi da gyambo ne jargaba jargaba, yana ta ruwa, iya zanen ki, iya kuɗin ki, iya shagalin ki gobe. To ya ka gani idan abun leɓe kike sawa sai leɓen ya zama ciwo, ki fito da shi kina saba jan baki, saboda jan baki ki fito waje ki sa na kan nan ko ki sa wa fuskar ki all, gobe kiyama sai a ganki kin fito da abin nan, me ake cewa wuta wuta, wani ciwo ne ake cewa wuta wuta ma, kamar kututa ɗin nan ta harbi mutum zaka ji ana cewa ko wuta wuta ko menene, ko suna da ake faɗa mata da Hausa, yar kwalliya. Yawa, ana ma ce mata yar kwalliya, ki fito da yar kwalliya. A me yasa ake kiranta da yar kwalliya tun nan duniya? In an ga mace fuskar ta yi jaba jaba, akwai wani ciwo da ake kiransa da yar kwalliya. Ya aka yi zama yar kwalliya? Kaga tun nan duniya kila akan samun intikami a nan duniya, wadda ta cika irin wannan abun rayuwarta ba ta karkewa lahiya, kila zai zama ƙarshen rayuwarta zaka ganta caɓa caɓa da wasu abubuwa a fuska. A ce aka yi ce kaga wannan da a zamaninta duk yan kani ruwa wanda suka kai ta kyau da kyawun hanci, amma duba ta yanzu, Allahu akbar, duniya tana biya to ƙoro to ƙoro da kyar ake daga, duk magana ɗaya ta je ƙirjinta da miyau, haƙoran sun zube wanda take sa haƙorin makara tana maza dariya ana ƙyalli, ɗan duwawun da take mummurguɗawa har ta ƙara masa da fulo ta rawa da saka, yanzu ya motse ta zama kamar citta mai ƙwaya. Lura ta motse ta ƙeƙashe. To ina dalili ƴan uwata? A gara ki zo ki gyara, gobe kiyama Allah ya mai da ke hurul ini, ki zama sarauniya. Duk wanda zauna a nan doron duniya fa ta yi aure ta bi mijinta ta kyautata, gobe kiyama fa an je ita ce fa sarauniya, ita ce fa shugaban matan aljanna nan all gaba ɗaya, duk yaran ki ne. Saboda me? Ke kina da certificate. An lura su ba su da kwali, hurul in duk ke ce za ki je kike da kwali in kin yi quality a nan duniya. Kin gani ko ake nika ɗauka kina duba musu, suna ce oh na gani a fagen kaza an yi kaza kin yi kaza, su ta miki guda suna cewa ina ma su ma Allah ya taimake sun je duniyar nan su ma Allah ce ki ce masu dan ba ku zan wahala ba. Mu fito mazahara a yi ta zagin mu, ana ja mana hijabi a yi kaza kafin mutane su gane hijabin nan. Ai malam Zakzaki Allah saka mana da alheri, ya sha wahala. Su ce wa kenan? Ce malamin mu ne, shi ne shugaban mu ne. Ya ku nuna mata wani binni, ka shiga wani bukatan binni, ta mace ai binnin Zakzaki ne, shi ne shugaban ku, shi ne shugaban mu. Wai ya za a yi muku mu je ziyara mu ga matan gidansa, mu je mu ga malama Zina. Dama kun ji sunan ta ma ko? Mu je mu ga malama Zina, la ilaha illallah, ku zo ku raka mu gidan malama Zina mu gani matar sun ci shine shugaban su, mabiyan sa ma dubiyan da aka yi. Sai a nemi dama su kai malama Zina ziyara, hurul ina aje duk azubi a gaban ta ana sannu mama shahidai a ga binni ga nan ƴaƴanta ne, duk gidajen shahidai ne an gina. To ina dalilin da Allah da ana tun daga wannan abubuwa a haƙura mana a zo a ɗan daure. Amma ki je ki shiga wani fage na social media ki dinga ta soshe soshe kina ta turo abubuwan ki, gobe kiyama tun nan duniya ma zai lalace. Duk mai wannan abin ka bata shekara 40 da yawa. To duk mai wannan abin shekara 40, duk lafiyarta da gogewarta da wane ne, shekara 40 ne kacal ta motse. Duwawun ma nan gaba ba ta in kaga an sa ta hedi a ce oh kaga wata tsohuwa ta ta tsalle tsalle ba mai wani sha'awarta, kawai dai tana abu ne na ban dariya, kaga kamar mai tsohuwa ai ka gani ko, ka gani ko. To ka saboda haka ya kamata a gyara, a gani ko. Ku ƴan uwanmu mata masu fitowa a su fage dai duk na social media nan da ake tsalle-tsalle, dan ko ina ne za a gani in an bubbuɗe ɓangarori daban-daban za a ga irin wannan. To sai ga Mace kuma nan gaba an zo an bushe, in ma a nan duniya ba ta yi ba, to gobe kiyama dai ke a bar gudu ce, saboda ƙola rayuwa ki gaba ɗaya kin yi ta ne cikin fushin Allah, cikin fusatar da Allah maɗaukakin sarki. To wannan la'anannen jikin gobe kiyama wai ka ki sha mamaki. Daman nan ma da aka karke sai kina haɗa da humra da su wane ne da yan tsohuwa raɗau da menene ba, sannan ma za ka gaba ta ɗan fito a gani ko. To daɗa dai wannan aya ne Allah yake gwada mana, Allah ya sa mu amfani da shi a alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To sai ke ce mana a haitu at-takalifi yuqarinu al-ikhtiyar. Ka gani ko, dole abin da muka faɗa ba dole ba ne ba, la ikraha fi dini, amma daman da Allah ya ba da ba tana nuna kuma ba damuwa ba ne. Wannan daman da Allah ya ba da ya ce ba dole ba ne, to ba yana gwada cewa kuma ba damuwa ba ne, a'a akwai damuwa. A gani ko, saboda ita dai addini ana so kai ne dan kanka. Wa illa ya ce batalatul abin da ya shafi hujja aidan, in ko ba haka ba to da hujja ta zaman tana cewa ta ruguje, inda da tilasci ake sa mutum yin addini. Kamar yanzu wa'annan mutane a ce a samu wata runduna ta rinka bin su tana zane su, a ce ku daina mana tsalle-tsalle a gari, sai suka daina saboda wannan runduna. To yanzu ladan su in sun je kiyama za su zo wajen wannan rundunar ne su nema. An lura ladan su sai su je wajen wannan rundunar da wasan da dan ita suka yi ba dan Allah ba. La ikraha fi din kad tabayyana rushd min al-ghayy, da tarbiya ake yi, ko mai ba da tarbiya sai mai tarbiya. An lura. Amma wani ma za ga ya tsalkale yana shi ma kowa ba sa da haka take, irin ta yan matan da yake zagi, shi ma ba sa da haka take. Akwai wasu da muka sani da dama su ma iyayensu da haka suke, sai iyayensu yan TikTok ne da sun zo wannan lokacin. An lura, suna nan kuma suna karatu a gida, kafafen watsa labarai suna ta tura suna la'antar yan mata, shi ma da ba za ka take, suna nan da yawa farjak da wane da wane da wane da wane. To kaga irin wannan zai ba da tarbiya. Wata da taje yanzu na za mu tona wani asiri sai ba in wani iya mata magana ta ce haka dai babanka tai haka aka goya ka a to ko baka lura ba. To shi za ake son mai tsarki ya zo ya ce zai tsarkake jama'a, amma haka dumu dumu sauƙin mutum ba san shi ba to da dama dama. Amma yanzu akasarin waɗanda za ka ga suna ta yi wannan maganganun ma, musamman masu gallaza wannan wanda ba sassauci kamar wutar ta uwarsu da uwansu ce. To mafi yawansu duk 'ya'yan irin waɗannan matan ne masu gallaza na ga mutum ba rahama ba jin kai, sai da 'yan mata kafirai kun yi kaza ko kaza. A ai ba da haka ake kira ba, da lallaɓa ne. A gani ko mutane nawa ne na farko da aka sani wani ma sai ya zo sahun sallah ma da kyar sai an sai tashi saboda mai yayi jargab da giya. A gani ko kamar kwanaki mun taɓa karanta har limamai an yi a cikin irin waɗannan malalatan. Dalilin da yasa ai aka sunnanta iqama na baya su yi, saboda shi liman ya zo jagab ko ba a isa ya sallah ba, in wani yayi sai a kashe shi. To shi kuma ya riga ya bugu, a kashi sahu da kyar a saita shi. Ce nan ne gabbar sai ce ku ta mun da ita kamar mota. Sai wani ya ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah. To sannan ne da maka bai ruƙi haka yana ɗan ji sama sama ya ɗan yi gara gara wai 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 isau wa tajlu almankibu bil mankibi wa saqu bil saq fala taktalifu taktalifu qulubakum. Wani ma da ƙasa ya ce Allahu akbar, sai aka kama karatun da aka dama kuma. Amma dai haka za a haƙura a sallar na abihi sarki wane da sarki wane wane ma shi matarsa wani lokacin azaba ta yi eh na ɗo mata rawani ta zo ta yi sallah a madadinsa, kuma dole a bi ta sarki wane ya gani sai na ɗo mata rawani kuma dole a bi ta. Duk wanda bai bi ma wanda ma ta yan magana to kwana sai ya ƙare. Ta zo ta ja sallah ta koma, ai sarki ne ya turo ta ta yi. Ko kuma in yi in yi yan rakawo'insa in asuba ce in ya gana ma ya uku ko huɗu sai a ce dan ya daɗe raka a huɗu ya je ko a ƙara muku ko a ƙara ko lura. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan duk kaga ai wata matsala ne mai, amma aka ɗaga musu kafa na farko a kowanne lokacin manzon Allah ba dai limanci suke ba, amma dai dalilin da yasa aka sauka ma la taqrabu salata wa antum sukara Hatta ta'lamu ma taqulu, ka kusaci sallah kuna maye har sai kun wartsake kun san me kuke faɗa. Kar mutum ya je zai garin zai sallah kuma ya ta zagin Ubangiji, ko yana sallah yana wani surutai na daban. Sai aka ce in sun bugu su ana nan ana nan, sai aka ce musu to yanzu an hana shan giya. Amma wannan ba sha yanzu ba ganin yanzu dokar da za a sa mutumin da ya shekaru a musulunci shi za a sakawa wanda ya zuwa new camp ne yau ya zo ko ba ku lura. To dai ana akalla wannan misali ne muke badawa idan masu kira suna kira to wani.